Tu'azziruhu. Me wa tu'azziruhu? In ji Alƙali Iyad. Da Allah ya ce wa tu'azziruhu, ma'anarsa ayyujillunahu, su kai matuƙa wajen girmama annabi. Allah ne fa ya faɗi wannan, jama'a. To.
وقيل ينصرونه.
Wasu suka ce a'a, ma'anar wato azziruhu shine da'iman wa abadan ka dinga taimakon lamarin manzon Allah.
وقيل يبالغون في تعظيمه.
Wasu malaman suka ce a'a, ma'anar wato azziruhu shine ku kai iya ƙarshen ƙarfin ku wajen girmama shi. Shine ma'anar wato azziruhu, su kai matuƙa wajen girmama annabi. To wannan dai kowa ya ji wannan zance, ba a ɓoye Allah ya faɗe shi ba, a fili Allah ya faɗa, kuma umarni ne daga Allah. Yadda ka ga da'irar salatin can da Allah yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah yana salati, mala'iku su ne masa salati, sai umarni daga halara yake cewa ko mumune ku yi masa salati. To haka ma girmama annabi, girmama annabi Allah ne ke girmama shi, Allah ne ke azzama shi, Allah ne yake daga ambatansa. Tun da yana warfa ana laka zikirak, Allah ya daga ambatansa ya girmama shi, amma tare da haka yake nanata wa al'umma cewa wato azziruhu, ku kai matuƙar ƙarfinku wajen girmama shi, kar ku yi wasa da shi. Shi ban girma ake yi a haƙƙinsa. Haka mutane su shiga hankalinsu, mutane su shiga su yi taka tsantsan. Wannan umarnin babu wani makhluki da yake da'irar insaniya da ba a wajabta masa wannan ba, mai mulki ne ko talaka ne shi, mai ilimi ne ko jahili ne, kowa Allah yana buƙatar ya ga, dan ba a san shugaba ba ne malam. In aka tashi kiyama za a yi mamaki, za a ga abin da hankali bai zaci za a ga wannan abin ba. Allah ne fa yake faɗa a yi masa haka, wato azziruhu, ku ƙarfafa shi, ku kai matuƙa wajen girmama annabi. Wannan shine dalilin da zaka ji ko magana ake yi in ta shafe shi, to ka sanya za ka yi ta, ya za ka yi ta. Alƙali Iyad fannin a cikin Ashafa can ƙarshen nan har sai da yi magana in ka karanto ƙisar wato yaƙin Uhudu da aka yi wa shugaba abin nan da aka yi masa, kai faɗe ta daidai wa daidai, an aka kalli halin da kai ba ladabi a ciki, karka kuma yin karatun. To ka gani, shine yubaliguna fi ta'zimihi, su kai matuƙa a wajen girmama shi. Nan fa kana ji fa a cikin rijalin nan zaka ji ana cewa Abdurrahmanu Sulami a cikin Ashafan nan, Shehu Abdurrahmanu Sulami, Shehu Abdurrahmanu Sulami. Ka ji fa kissar samala, da zarar ya zo zai fita za a ɗauko masa kwari da bakarsa, ya ce a ɗauko buta kuma zan yi alula. A ɗauki kwari da bakan nan, kafin a ɗauko masa ita an kawo buta ya ɗaura alwala, sannan sai a bashi sai ya karɓi kwari da bakarsa. To shikenan ɗalibansa suka tambaye shi, Allah gafarta malam, mun lura da wani abu, duk sanda za a ɗauko maka kwari da bakarka karataya, to sai ka ce a ɗauko buta ka yi alwala. Shine muke buƙatar kowane sirri ne ko me tarihin ita wannan kwari da baka wanda ta kai mukamin da ba ma za ka ɗauke ta ba sai kai alwala. Yace ba ta da wani tarihi ita wannan tawon, ba tarihi ne da ita ba. To me yake jawowa sai kai alwala? Yace a hadisi ne naga shugaba ya taɓa ɗaukan kwari da to shi yasa idan zan ɗauka da bakata saboda girmama ita waccan kwari da baka, ita ma wannan ba zan ɗauke ta ba sai da alwala. Kenan yanzu ɗan zamani zai ce kawo ayar da ta ce kai haka, ko kawo abin ya wuce wannan tunanin.
Shine wato azziruhu, ma'anarsa yubaliguna fi ta'zimihi, su kai matuƙa wajen masu dai shan jini sun shanye jininsa, sun shanye jininsa, sun san kalmar wato azziruhu. Ina ka zuba jini? Ce na shanye shi. Ce to ka shiga aiki babba. Eh, yanzu to da sai a jawo masa ayar, wannan ayar hurrimat alaikumul maitatu waddam. Baka ji Allah ya haramta shan jini ba, ka je ka sha jini? Ina wannan magana shugaba ne fa mala, shugaba ne. Wato azziruhu wato waqiruhu, ku ji nauyinsa. Ya ce da ɗan sayyidina Sa'ad Abdullahi Sa'ad dan Mu'az, da ya je duba sayyidina Sa'ad dan Mu'az ba shi da lafiya, manzon Allah shi Sa'ad dan Mu'az ya ga shugaba su biyu suka zo akan jaki guda ɗaya. Ya ce a je a shirya jakinsa a ɗauko shi a kawo manzon Allah ya hau don ya koma gida. Shugaban kauni ya ce da ɗansa, kai ma zo ka hau mu tafi, an muka je ka damu da jakinsa. Ya ce wallahi ba zan hau ba. Ta ya zan hau a habin hawa tare da kai ya Rasulallah? Ba zan iya ba. To ko ka koma ko ka zo ka hau. Ya ce gwanda in koma. Gwarin koma da in zo dai in hau kan jakin nan kai ma kana kai. To ni ina ganin ni gwaran girmama kan haƙura. Allahu akbar. Haka haka lamarin yubaliguna fi ta'zimihi kenan. Yace da Sayyidina Ali, goge inda aka rubuta suna na Rasulullahi ɗin nan, goge. Yace wallahi la amhuka, na rantse maka da girman Allah ba zan goge sunanka ba. Eh, idan kuma me zai faru ya faru, amma wallahi ba zan goge ba. Ka goge. Yace wallahi ba zan goge ba. Allahu akbar. Girmama shi kenan. Wasu daga cikinsu su tattara farce, shine akaifa, su samu gashinsa, su samu. Akwai wanda daga cikin salafu ya ce in na mutu ku buɗe bakina ku danna wannan kayayyakin na shugaba a cikin bakina, sai ku danne bakin, sai ku haɗa ni ku kai ni in tafi ga Allah da wayannan. Su ne hujjata a gun Allah. In ya zauna a kan shimfiɗa a gidan sahabi, to fa in ya ɗauke shimfiɗan nan, to ba shi da wata kadara a duniya da ta kai wannan tabarmar. Sai ka kai mukami ma zai ɗan gutsuro ma ko ɗan ƙaƙa ne. Eh, ɗan baka. Kai kuma an baka ka je ka jiƙa, ka gama jiƙa, ka cinye a baka. Shugaba malam. Allahu akbar.
ويوقروه وأن يعظمونه.
Sannan Ubangiji ya kuma cewa bayan ya ce wato azziruhu, kaga ai ita kanta kalmar wato azziruhu ai ta game ko ina, sai ce sai an kuma ƙara wata wai wato waqiruhu. Ma'ana wato waqiruhu shine ay yu'azzimunahu, ku girmama shi. Shine abin da Allah yake faɗa.
وقرأه بعضهم ويعززوه بزاعين من العز.
Wasu malaman ma suka ce ai Ubangiji a wata kira Allah cewa i wato azzizuhu, ba wato azziruhu ba, wato azzizuhu, ku buwayantar da shi. E, ta'azizi kenan, haka yake.
والأكثر والأظهر أن هذا في حق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Mafi yawan malamai da kuma mafi bayyanar fassara cewa tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, to waɗannan guda biyun duk a haƙƙin manzan Allah ne.
نعم.
Shugaba Muhammadu.
ثم قال ويسبحوه، فهذا راجع إلى الله تعالى.
Sannan sai ya ce kuma wa tusabbihuhu bukuratan wa asila. Yanzu ban da shugaba wa za a yi haka malam? An haɗa malamirin wannan an rasa ina zai koma, wannan lamirin ina zai koma. Ya ce litu'minu billahi wa rasulihi, ba shikenan ba? Hadara ilahiya da halara muhammadiyya.
نعم.
Sai ce wato azziruhu wato waqiruhu wato sabbihuhu, sai ya haɗa su guri ɗaya. Wannan guda biyun, tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, kan rasulihi za su koma, wa tusabbihuhu kan Allahu za su koma. Amma maimakon a rarraba dan kowa ya ajiye abin, ya ce a halar manzan Allah ce, da a zubo su gaba ɗaya ba komai.
قال ابن عطاء.
Ibn Ata'illahi ya ce:
جمع للنبي صلى الله عليه وسلم في هذه السورة نعم مختلفة.
A cikin wannan sura, in ji Ibn Ata'illahi, Allah ya tattare wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ni'imomi mabambanta a cikin wannan sura ta inna fatahana laka.
من الفتح المبين.
Ya ba shi alfatahul mubin.
وهي من أعلام الإجابة.
Ita ko alfatahul mubinu alama ce da duk abin da annabi yake so sai Allah ya bashi. Wannan da ya ce inna fatahana laka fatahan mubina, kamar wani stam ne da Allah ya buga masa cewa in dai kana buƙatar abu a baka.
والمغفرة.
Da kuma gafara, cewa duk abin da kake na gafarta maka.
وهي من أعلام المحبة.
Ita ku gafara da ijaba wasu alamomi ne na cewa Allah yana son manzan Allah.
وتمام النعمة.
Da kuma cikan ni'imar Allah a kansa.
وهي من أعلام الاختصاص.
Su ku almahabbatu da tamamin ni'imati alama ce da take nuna shi annabi ba gama gari ba ne a gurin Allah, shi na musamman ne.
والهداية.
Da kuma cewa shari'a.
وهي من أعلام الولاية.
Kuma to da wannan iktisasi da hidayan nan su suke nuna cewa manzan Allah, Allah ne majibincinsa. Fa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu.
فالمغفرة تبرئة من العيوب.
Ita gafara Allah yana nuna cewa manzan Allah ba shi da aibi ko kamar silin gashi guda ɗaya. Za duk wanda idan gana masa aibi ya halaka.
وتمام النعمة إبلاغ الدرجة الكاملة.
Cikar darajar nan da ya ce wai tumma ni'imatahu alaika, ma'anarsa shine duk wata daraja Allah ya kai manzan Allah ya ma wuce wannan daraja kuma.
والهداية وهي الدعوة إلى المشاهدة.
Ita kuma hidayan nan da Allah ya ce wa ya hadiyaka siratan mustaqima, to wannan hidayar ta fi ƙarfin irin hidayar da ka sani kai kanka. Hidaya ce da take jansa zuwa ganin zatin Allah. To kaga ko wannan ai ba magana malam.
وقال جعفر بن محمد.
Jafar dan Muhammadin ya ce:
من تمام نعمته عليه أن جعله حبيبه.
Yana daga cikar ni'imar Allah ga manzan Allah da Allah isanya manzan Allah shine masoyinsa.
وأقسم بحياته.
Ya kuma rantse ma da rayuwarsa, duk numfashinsa abin izina ne a gurin Allah.
ونسخ به شرائع غيره.
Da shi ne duk shari'un da suka zo tun da Sayyidul Wujud ya bayyana, to an goge wata shari'a gaba ɗaya.
وعرج به إلى المحل الأعلى.
Ya ce ma to abin da za a yi, bari a ɗauke ka a kai ka daga sama dai babu wata sama bayan nan gurin kuma.
وحفظه في المعراج حتى ما زاغ البصر وما طغى.
Malam, yanzu faɗin Ubangiji wa huwa bil ufuqil a'la, Allahu akbar. Mutane ba san darajar shugaba ba malam. Manzo Allah wani irin martaba ce da duk abinka kawai ka ce ka sallama masa. Wallahi malam, da Ubangiji ya ce wa huwa bil ufuqil a'la, babu abin da zaka faɗa ka ce ka ritsa wannan magana, babu. Babu abin da zuciyarka za ta kamo ka ce ka je gane al'ufuqul a'la ɗin nan da Allah ya gaya wa annabi. Kuma shi ne shugaban ne dai malam. Wa huwa bil ufuqi, sayyidul wujudi yana a lokacin yana ufuq guri al'a'la mafi girma.
To yanzu in ka ce sama ta bakwai, to ai a ala daga sama ta bakwai kenan. Can ma gaba da nan ne, can ma gaba da nan ne, can ma haka duk. To ina ya tike kenan? Sai Allah, sai Allah shi san darajar Annabi Muhammad. Mutane gwara ka ba Annabi don ka huta, ka bi hanyar lafiya. Isa shi ce sabilu salamin fi iktifa isra'ihi, hanyar lafiya fa shine ka ba Annabi. Huwal babu lil maula, eh, shine ƙofa Allah. Eh, duk wanda ka sani ba ƙofa Allah ba ne, Annabi ne ƙofa Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To mu ƙarasa iya wajen.
وبعثه إلى الأحمر والأسود.
Shine wanda Allah ya aiko shi zuwa farare da baƙaƙe.
وأحل له ولأمته الغنائم.
Shi fa kansa al'ahmar wal aswad ɗin nan fa, ka dinga jin yadda malamai suka bashi fassarori.
نعم.
An aiko shi zuwa ga mutane da aljanu, su ne ahmaru da aswadu. An aiko shi zuwa ga fararen mutane da baƙaƙe, su ne ahmaru da aswadu. An kira an aiko shi, shi sunansa da'iyar lahi. Shi shugaba annabin Allah ne kan komai. An kawo abinci, sahabi ya ce muna jin yana shaidar Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Ya ce in mun ɗebi abincin ma tasbihin yake muna cinsa a haka. A gaban shugaba fa malam. To shi annabin komai ne, annabin komai ne, kuma ya tunkare daga farkon lokaci zuwa ƙarshe. Kowane annabi in ya zo sai ya faɗi Annabi Muhammadu. Mutane ina ma za su ankara da wannan al'amari. A bi shi, akwai waɗanda Allah ya yi musu fatahi, sun gaya lamarin yake, sun bi annabin kuma sun samu kyakkyawan makoma. Kuma ka bi shi saboda Allah, ka bi shi saboda Allah. Kar a cakuɗa masa cikin, a cakuɗa lamarinsa, kar a yi sojan gona cikin lamarinsa.
نعم.
Kada a lulluɓa da shi a ɓulle ta wata hanya daban. Kar a yi haka.
نعم.
Shi ana bin sa ne lillahi billahi. Haka duk magabatanmu suka nuna mana. Shugaba ba don komai ake bin sa ba, ana bin sa ne don Allah. Shi sirrin Allah ne, sai wanda Allah ya zaɓa ma yake bawa. Wa'annan duk zantuka da ake faɗa, a kaso miliyan ko ɗaya ba a faɗa a fassara ainihin abin da Allah yake nufi.
الله.
Wallahi Allah shi ya san wannan lamari yadda yake. Ubangijin da zai ce inna auhanal buyuti labaitul ankabut, mafi raunin abu ma da na halitta na gidaje, Allah ce shine yana gidan gizo-gizo. Auhanal buyuti kenan.
نعم.
Mafi rauni kenan. Rauni fa ya ce, ba fa wato azruhu bace fa wannan. Mafi raunin gidaje a yau Allah ya ce shine auhanul buyut. To abin da Rabbul Izzati ya ce mai rauni ne, ya kai ƙarfin ya ɗauki kaunu gaba ɗaya, kamar yadda yau a jikin auhanul buyut muke gaba ɗayan mu. Yau kowa kuɗinsa cikin yana suke, kuma ya fi jin daɗin, ya fi jin kwanciyar hankali. Ga su kuma a cikin auhanul buyuti. Eh? To ya kuma wannan wanda ake a ina zaton an fahimci wannan kwatancen ko? Ya na gizo-gizo fa, yau duk ƙasar su ƙasashen nan super powers ɗin nan a jikin yanar gizo-gizo fa kowa yake. Kuma Allah ya ce ita ce auhanal buyuti. To ya kuma wannan liya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Ya wannan da ya ce innal ladzina yubayyi'unaka inna ma yubayyi'una Allah. To shi ya kake ganin sa kenan? Eh? Isa Allah ya san shugaba ba zai gano ba. Isa kawai ya ce ku wa yusallimu taslima.
الله الله.
Sallama masa, ku yi tasalimi a gabansa, ku zama kamar matacce a gaban mai wanka. Yake nan ka huta wa kanka. Duk wani abu na siyasar duniya ka fita daga nan, ka bi Annabi yadda Allah yake so. Shi ne magana ta gaskiya. Aka samu wannan, duk abin da ake nema ya samu.
Domin ka ƙare 'yan mintunanka a cikin lafiya, 'yan mintunan da za ka yi a nan ba, don ka ƙare su cikin liɗifi, cikin alkhairi, ka je ka tadda babbar halara, ka tadda babbar tafiya cikin lafiya. Allah ya nuna haka. To saboda uzurin wannan janaza da za mu je, akwai jika gidan nan ɓangaren sai da mumuna, to jikarta Allah ya karɓe ta. To za mu je nan Magashi, a nan za a yi sallar jana'iza. Muna roƙon Ubangiji Allah ya gafarta mata. Kuma kamar yadda duka 'yan uwa suka sani cewa yau ne za mu ajiye wannan karatu mai albarka, sai kuma Allah ya kai mu ranar 1 ga Ramadan. Wannan ita ce sunna da dama. Shi karatun Ramadan shine ma almundalaqul awwal, shine mafara ta farko. Ba a fara karatun Alhamis da Juma'a ba sai da aka yi karatun, wato karatun azumi. Da aka gama ne shehi ya ce to karatun nan ba za a bar shi ba, a ɗauki Alhamis da Juma'a kuma da safe a dinga yi kuma har kuma illa masha Allah. To kuma hakan ake. To amma yanzu idan 1 ga watan Ramadan ya zo, to kuma da daddare za a koma. Halifa ina karatun tafsiri da yamma, da yamma nan yadda inda muke zaman nan, a nan ake karatun nan. Za a fara ƙarfe 4 ko da rabi ne zuwa kuma ƙarfe 5:30 an tashi. To sai kuma da daddare sai a zo a zauna karatun Ashifa kuma. To haka ake ta yi kuma. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa mu yi a cikin lafiya, Allah kuma ya karɓi dukkan aikin da za mu yi. Wannan wata na Ramadan da yake fuskanto mu, Ubangiji Allah ka sa mu shiga cikin lafiya, Allah ka sa mu shiga a cikin sa'a. Tunatarwa ga 'yan uwa, lokaci ya zo da za a yi taimako, taimakawa mabukata. Kana da makota waɗanda ba su da komai, lokacin Ramadan ya zo, Allah ya baka wani abu, ka taimaka musu, ka taimaka musu. Manzo Allah aikin da yake kenan. Idan iza ja'a Ramadan, manzo Allah sallallahu alaihi an ce idan watan Ramadan ya zo, shine a ajwadan nasi, ya fi kowa kyauta. Amma ce wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan, mafi kyautarsa kuma a Ramadan ne. To farkon mazaharin da ya kamata ka bayyana da shi kenan, idan watan Ramadan ya zo, ka dinga ɗauko alheri kana bawa al'umma. Aka siffanta alherinsa ma kaman wato guguwar iska yake. Guguwar iska in ta taho sai ta kowa ya to sai ta shafa shi. To kowaye a zamaninsa sai baiwa annabi ta same shi. Saboda haka sai a kwatanta in lokacin nan ya zo a yi haka. Akwai lokacin Ramadana da na san ya taɓa zuwa nan, Shehu Ali Harazimi sai da duk wata tufa da yake sawa da ya bayar da ita, ba abin da ya rage sai na jikinsa da yake sawa, saboda kwatanta irin wannan karewa. Kuma da wa'annan na jikin nasa suka kare, sai kuma ya dinga ba da kuɗi ana siyowa, wani fa ba a bashi ba, a je a siyo a bashi, wani ba a bashi ba, wani baya ga abinci da ake ba iyaka gashi nan. To haka lamarin annabi yake. To sau da haka mawadata, lokaci ya zo da farkon abin da za ku fara buɗe baki da shi, farkon abin da ya kamata ku fara da shi shine ku taimaka wa mabukata. Mabukata, liyun fi zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Duk wanda yake yana da wadata, Allah ya ce na wajabta masa ya ciyar daga abin da na bashi. Wanda kuma ya duba ya ga bai da ko sai ɗan kaɗan, to Allah ya ce a cikin ɗan kaɗan ɗin ne maka izini ka bayar, dan abin da yasa an ka bayar a ɗan kaɗan ɗin zan mayar ma da shi mai yawa. To saboda haka wannan Ramadan kenan. Sannan akwai wani littafi na mai sunan shehi nan da ya fassara mana Ruhul Adab. To yana nan saboda guzuri ga 'yan uwa su ma dai shi littafin Ruhul Adab ɗin yana da buƙatuwa zuwa bayanai. To duk kuma ya zauna ya yi bayanan yadda ya kamata. Sannan akwai kasida kuma ta kasida Hatama a Shafa, ita ma duk suna nan. Duk ita wannan 200 ce ko shi kuma wancan kuma 500 ne fassarar Ruhul Adab. Suna waje duka, za a Gansu a wajen masu siyarwa. Allah ya taimaka, Allah ya mana jan gora, Allah ya dafa mana khalifa, Allah ya taimaka masa, Allah ya masa jagoranci. Wannan abubuwa da ake, akwai ɗan uwanmu a Bauchi wanda yana daga cikin hadiman wannan makaranta, Mayan Shamsu, mahaifiyarsa ta rasu. Muna roƙon Ubangiji Allah ya gafarta mata. An zo addu'a za a yi mata addu'a, Allah ya gafarta mata. Ita ma wannan jika ta mu ta nan gida da ta rasu, halifa yanzu za a yi mata addu'a, sannan kuma za mu ƙarasa wajen jana'izan nan a Magashi. Allah ya gafarta musu gaba ɗaya, duka ahalin gaba ɗaya da suka koma ga Allah, Allah ya gafarta musu. Maulan mu Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.